وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, alhamdulillahi, a ci gaba da darasinmu akan alwala. Wancan lokaci mun yi alwala aikace, yanzu kuma muna tare da hukuncin alwala. Alhamdulillahi, alwala wajibi ne ga duk musulmin da zai yi sallah, ko ta nafila ko ta farilla, sai ya yi alwala. Idan bai samu halin ruwa ba, to shine zai yi taimama a madadin alwala. Abu na biyu shine karanta ruwan alwala. Alwala ba a fashaka da ruwa, ana ɗiban ruwa ne daidai misali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin alwala da abin da bai wuce mudun nabi guda ɗaya ba. Abu na uku, ana son a yi asuwaki kafin a fara alwala. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi wanda Imam Malik da Imam Ahmad da An-Nasa'i sun fito da su, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula ana shuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli wudu'in. Ba dan karan takura ma al'ummata ba, da sai ba su umarnin duk sanda za su alwala su yi aswaki. Wani hadisi na Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa as-siwaku matharatun lil fami mardatun lirrabb. Wannan hadisi ne wanda Imam Nasa'i ya fito da shi, cewa hadisi cewa alwala aswaki wato yana tsaftace baki. Mutumin da zai sallah ana buƙatan komai nashi zama da tsafta. To aswaki yana tsaftace baki kuma yana sa Allah ya yarda da mutum. Abu na huɗu shine farawa da bismillah. Duk aikin da musulmi zai yi ana son ya fara da wannan kalma ta bismillahi, ba sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim ba, ya tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, bismillah. Ana son haka. Abu na biyar, ana son mutum ya wanke gaban alwala sau uku uku. Ana wankewa sau ɗaya, ana wankewa sau biyu, ana wankewa sau uku. Amma abin da aka fi so, kamar da ba cin hadithin Humrana wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, an fi son Annabi na wanke gaban alwala sau uku uku, an ban da shafan kai da shafan kunnuwa wanda yake sau ɗaya ɗaya. Abu na shida shine ana son mutum ya shaƙi ruwa. In ya tashi shaƙar ruwa ya shaƙa sosai, in dai ba azumi yake ba. Luqait radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Ka shaƙi ruwa sosai ya shiga hancinka in dai ba azumi kake yi ba. Ana son haka a wajen alwala. Abu na bakwai, ana son a tsefe gemu. Idan mutum yana da gemu mai tsawo, ana son ya dinga tsefewa. Amma idan gemun su gajere ne, to ruwan da ya wanke fuska yana iya haɗawa ya wanke gemu ko kuma ya shafa ma gemunsa ruwa a misali. Amma idan yana da tsawo, to ana son ya sa hannu yana tsefewa, yana tsefewa haka, kamar da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala yana tsefe gemunsa. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fito da shi. Abu na takwas, ana son mutum dinga sa ido a inda yake wankewa, kar a samu abin da ake ce masa lam'a. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ya yi alwala, amma sai ga ɗan wani gurbi da bai wuce girman kan farce ba, bai wato ruwa bai taɓa shi ba. Anas ɗan Malik, Allah ya da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, je ka sake alwala, je ka kyautata alwalanka. Kuma sannan ya ce masa, ka sani fa Wato azaba tana taba gurin da alwala bai wanke ba, gurin da mutum bai sa a ruwa ba, bai sa ruwa ya wanke ba, to wannan gurin wuta tana ƙona shi. Saboda haka yanwa idan ana alwala a dinga sa ido, ana tabbatar da ana murzawa, ana cuccuɗawa, a tabbatar da ruwa ya ratsa ko ina. Abu na tara shine ana son yin alwala a jere, kar mutum ya wanke fuska ya tsaya can wani lokaci ya yi labari sannan ya wanke hannu, sannan can ya wanke wata gaba kuma. Ana so idan mutum ya fara to ya yi duk ayyukan alwala ɗin a jere. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umarni da haka. To ana so idan mutum ya gama alwala ya yi addu'a kamar da muka ji a baya. Da farko ya kalmar shahada wanda sai na Umar Allah ya daɗe shi ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya gama alwala yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace wannan idan mutum ya faɗi wannan za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas gaba ɗayansu. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗi wannan yana ƙarawa da kafaratul majlisi, wato a bayan yayi wannan subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wani lokaci kuma sai ya tsaya akan wato kalmar shahada din. Wasu malamai suna gani kamar da Imam Tirmidhi ya fito da hadisi ko ya ƙari karanta Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Wasu malamai suna ganin hakan ya dace saboda kalma ce wadda ta dace da aya ta Alqur'ani, aya ta 222 a cikin suratul Baqara, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ana ganin idan mutum ya faɗi wannan wato babu laifi. Amma cewa idan mutum yana alwala yana kalmar shahada, in ya gama alwala yana kalmar shahada ya daga fiskarsa sama sannan ya kalmar shahada, wannan bai tabbata ba. Da masu cewa ya daga ɗan yatsansa sama, wannan bai tabbata ba. Bai tabbata daga ma'aikin Allah sama yana daga ɗan yatsa ba, bai tabbata kuma yana daga fiskarsa sama ba. Amma ya tabbata cewa yana karanta wannan kalma ta shahada. Akwai masu karawa da waj'alni min ibadika salihina, to shi ma wannan ba a samu tabbacin ingancin inda aka samu wannan magana ba. Saboda haka yan uwa, a taƙaice mu kula da yadda muke ibadan mu, wato mu fahimci wannan hukunci na alwala domin ibadan mu ta inganta. Da wannan nake cewa muna fatan Allah maɗaukaki wato ya inganta mana ibadan mu. A dinga tambayan malamai, ana fahimtar ya kamata a yi ibada. Muna addu'a ga waɗanda suke taimaka ma wannan makaranta, wannan darussa da ake yi. Akwai ɗan uwa da ya saya mana kyamara a domin ci gaba da ayyuka. Akwai masu taimakawa da kuɗin data da sauransu. Da duk muna fatan Allah haɗa mu a cikin ladan, da ni da nake darasin, da shi Malam Yusuf da yake ɗauka, da yan uwa da suke sauraro, da masu ba da gudunmawa. Muna fatan Allah haɗa mu a cikin alkhairin gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.